إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata, a yau 19 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan biyu, miladiya ta 2022, a wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, a wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi. Malam cikin bayani da yake ta yi mana akan mafi girman bambanci wanda Alkur'ani ya zo da shi, duka kuma littattafan annabawa da suka gabata suka zo da shi, shine bambancewa tsakanin Allah da halittarsa. Allah daban, halittunsa daban. Tazarar da take tsakanin Allah subhanahu wataala da halittunsa tazara ce mai wato tafi gaban a misalta ta. Saboda ka daidaita Ubangiji subhanahu wataala da wani abu daga cikin halittarsa a sifofinsa ko a ayyukansa ko a haƙƙin bautarsa, wannan shine mafi girman zalunci. Ka daidaita mai haƙƙi da wanda ba shi da haƙƙi, ka daidaita su a abu guda, wannan babu shakka zalunci ne. To ballantana kuma daidaita Allah mahalicci da kuma sauran halittunsa a wani ɓangare daga cikin haƙoƙin Ubangiji, sifofinsa ko sunayensa ko ayyukansa ko kuma bautarsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani gurare daban-daban ya bayyana bambancin da ke tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma abubuwan da ake bautawa ba shi ba, wanda satin da ya wuce muka karanta ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ku mutane, duriba mathalun, an bayar da misali, fastami'u lahu, dan haka sai ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, lalle waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba za su iya halittar koda kuda ba, wala wujtama'u lahu, koda kuwa za su yi masa taron dangi. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, idan kuda ya kwaci wani abu daga wajensu, la yastanqidhuhu min, ba za su iya kwato shi ba. Da'ufa at-talib wal matlub, da mai nema da wanda ake nema duka sun yi rauni. Ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah ba yadda ya cancanta a girmama shi. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah tabbas mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. To shine a nan malam yake ƙarin bayani dangane da wannan aya dai, ya ce fa qawluhu ya ayyuhan nasu, fadar Allah subhanahu wata'ala da ya ce ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lah, an bayar da misali sai ku saurare shi. Ja'ala ma huwa min asghari makhluqati mathalan wa nadhiran yu'tabaru bihi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wani daga cikin mafi kankantar halittunsa, wani abu daga cikin mafi kankantar halittunsa shine kuda, ya sanya shi ya zanto misali, ya sanya shi ya zanto abin lura. Mathalan wa nadhiran yu'tabaru bihi, misali ne wanda za a lura da shi.
Wanda za a kalle shi a ɗauki wata izina ko a ɗauki wani wa'azi ko a ɗauki wani darasi. Fa idza kana adwanu khalqillahi la yaqdiruna ala khalqihi, kamar Ubangiji yana cewa idan ya zanto mafi ƙasƙantar halittar Allah shine ƙuda, ba za su iya halittarsa ba, wala munaza'atihi, ba za su iya ja da shi ba, wato idan ya kwaci wani abu daga gare su ba za su iya kwato shi ba, gashi kuma shine mafi kaskanci cikin halittar Allah, fala yaqdiruna ala khalqi ma siwahu, to kaga ashe ba za su iya halittar abinda ba shi ba. Idan ya zanto ƙaramin ma sun kasa, to ina za su iya halittar babba? Da ya zanto ba za su iya halittar kuda ba, kaga ba za su iya halittar abin da ya ɗara kuda ba, ballantana a zo halittar ɗan adam, ballantana kuma a zo halittar manya-manyan halittu irin sammai da ƙasa da rana da wata da sauransu. Babu shakka wanda ba zai iya halittar kuda ba, to ba zai iya halittar wani abu daga cikin halittun Allah ba. To kaga wannan misali ne Ubangiji subhanahu wataala yayi, wanda duk mai hankali zai ɗauki darasi, zai ɗau izina, kuma zai fahimce shi. A ce ga wannan abu ƙanƙani ne ba za su iya yin shi ba, to kaga ba sai ma an faɗa maka cewa ba za su iya yin babba ba, tunda da za su iya yin babba, ya aka yi suka kasa yin ƙarami? Wa anna fala yaqdiruna ala khalqi ma siwahu fayu'lamu biha min 'azamati al-khaliqi. To daga nan kuma daga wannan misalin sai a fahimci girman mahalicci, ce lalle wanda yayi wannan halitta, kuma wannan wato wani kankanin wata kankanuwar halitta ce daga cikin halittun sama, ba wai su ne ma manyan ba. To kaga ashe wanda yayi wannan lalle ya cancanci a girmama shi, kuma babu wani abin girmamawa kamar sa. Saboda haka tanan za a fahimci girman mahalicci. Wa anna kulla ma ya'buduna min dunillahi fis sama'i wal ardi la yaqdiruna ala ma huwa asgharu min makhluqatihi. Kuma a fahimci cewa dukkan abin da suke bautawa min dunillahi ba Allah ba, fis sama'i wal ardi, a sama yake ko a ƙasa yake, la yaqdiruna ala ma huwa asgharu min makhluqatihi, ba za su ba su da ikon halittar abin da yake mafi kankantar halittarsa ba. Saboda kaga wannan misali ne Ubangiji subhanahu wataala ya bayar, kuma misali wanda yake karara a fili, wanda yake nuna bambanci tsakanin Allah mahalicci da kuma abin halitta, cewa dukkan wani abu da za a bauta masa to wannan bai cancanci bauta ba, domin haƙƙi ne na Allah, Allah kuma shine mahaliccin komai. Wannan abu da kuke bauta kuma ba sai iya halittar ko wani abu ba, ko mun kankantarsa. To shine mala yace wa qad qila innahum ja'alu alihatahum mathalan lillahi fastama'u li dhikriha, li dhikrihi ya kamata ba li dhikriha ba, fastama'u li dhikrihi, afwan, fastami'u li dhikrihi, innahum ja'alu alihatahum mathalan lillahi fastami'u li dhikrihi, haka ya kamata ya zama, ba ma kamar yadda ya wasalce mana anan ba, fastami'u li dhikrihi maimakon li dhikriha. Wannan Ibnu Taymiyya yana ishara ne zuwa ga ra'ayin al-Akhfash daga cikin malaman lugha, wanda yake cewa abinda ayar take cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lahu, wato an yi wani misali ko saurari wannan misalin. Wato yace anan ana nufin cewa mushrikai sun ajiye wasu abubuwa ababen bauta suna masalta su da Ubangiji, suna kwatanta su da Allah. Wato sai ya sanya wannan misalin su mushrikan ne suka yi wa Allah subhanahu wata'ala yayin da suka riki wasu abubuwa suna bauta musu ba Allah ba. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ambaci lafazin al-Akhfash inda yake cewa laysa thamma mathalun, ba wani misali da aka bayar a cikin wannan ayar, wa innamal ma'ana darabu li mathalan fastami'u qawlahu, wato sun buga mun misali don haka ku saurari maganar su. Yani annal kuffara ja'alu lillahi mathalan bi ibadatihim ghayrahu, kafirai sun sanya wa Allah misali yayin da suka bauta ma wani ba shi ba. Saboda haka su a bisa wannan tafsirin duriba mathalun ay daraba al-mushrikuna mathalan lillah biittikhadhihim shuraka lillah, sun yi wa Allah misali yayin da suka riki wasu abubuwa suna bauta musu ba Allah ba. Sannan sai Allah ce innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, Sai aka ci gaba da kushe wannan abubuwan da suka kwatanta su da Allah. To shi Ibnu Taymiyya yake ishara zuwa ga wannan kaulin, sabanin tafsirin da shi ya gabatar mana, cewa wannan misalin Allah ne yake ba da shi, kuma abin da ya zo a cikin ayar na cewa abin da kuke bautawa ba za su iya halittar ko da ƙuda ba, shine misalin da Allah yake cewa a saurara. Ba wai ana nufin cewa da suka sanya wa Allah kishiyoyi ba sun yi wa Allah misali, ba haka ake nufi ba. Ibn Taymiyyah yadda yake cewa da sauran malaman tafsiri shine ana ba da misalin waɗanda suke bautawa wani ba Allah ba, da cewa abin da kuke bautawa ɗin nan shine misalin, ba za su iya halittar ko da ƙuda ba, ko da ko za su yi masa taron dangi. Saboda haka yaya kuke bautawa abin da ba zai iya halittar wani abu ƙanƙani ba, ku bar wanda yake shine mahaliccin kowa da komai, wanda kuma ku da kanku kun yarda cewa shine mahaliccin ku, mahaliccin komai da kuke gani. To wannan shine misalin. To shi al-Akhfash sai yake cewa a'a, misalin ba wani misali ne daban aka faɗa a ciki, a'a, ana faɗar cewa shi kafirai sun yi wa Allah misali yayin da suka kawo wasu suka danganta su da Allah subhanahu wataala a matsayin abokan tarayya. To shine a nan Ibn Taymiyyah ya ishara, kaga innahum, cewa su wato mushrikai, ja'alu alihatahum mathalan lillah, sun sanya allolinsu ababen misali ga Allah. Fastami'u li dhikrihim, ku saurari wannan misalin da suka kawo. An fahimta? Haka abin yake. Fastami'u li dhikrihi, ku saurari shi misalin. Wa hadha li'annahum lam yafqahu al-mathal alladhi darabahu Allah. Wato a nan wannan wa hadha maganar shi Ibn Taymiyyah ce. Wa hadha, abin da yasa suka yi wannan tafsirin, wato shi al-Akhfash da wanda suka yi tafsiri irin nashi, abin da yasa suka yi wannan tafsirin li'annahum lam yafqahu al-mathal, ba su fahimci misalin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a nan ba. Ja'alul mushrikina, sai suka sanya mushrikai, humul ladina darabu hadha al-mathal, sune suka bada wannan misalin, dan ba su fahimci ina misalin yake ba. To shi kuwa misalin shine wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, domin al-masal ana nufin an-nadhir alladhi yu'tabaru bihi, shine dalilin da yasa ya kawo ayar. Al-masal shine a kawo wani abin da zaka kalla ka ɗauki izina, ka ɗau darasi, ya zanto abin da zaka auna wani kwatankwacinsa da shi. Idan ka fahimci cewa waɗannan an kushe su dan ba za su iya halittar wani abu ba, to kenan duk wani abin da za a bautawa, ashe in har ya cancanci bauta to ya a same shi iya yin halitta. To in kuwa akwai wani abin bauta da shi ma ake bauta masa kuma ba zai iya halitta ba, shi ma na ƙarya ne, shi ma za'ufa talib wal matlub. Saboda haka kaga kenan duk wani abin bauta da zaka kalla, da zaka gani, ka hararo, zaka fahimci cewa zai shiga ƙarƙashin wannan. Duk da cewa ana magana da mushrikai waɗanda suke bauta ma gumaka da duwatsu da sauran abubuwa irin wannan, su ake magana a kansu. To amma misalin da aka bayar misali ne da zai iya gasgata akan dukkan wani wanda zai bauta ma wani abu ba Allah ba. Saboda ka duk wani wanda zaka gan shi ya bauta ma wani abu ba Allah ba, sai ka ci to ai abin da kake bautawa ba Allah ba, lan yakhluqa zubaban, zai iya halittar kuda ba zai iya ba, to ya aka ya zama abin bauta? Za'ufa talib wal matlub. Saboda ka wannan ya zanto masal ne yu'tabaru bihi, shine abin da ake cewa qiyasu shimul. Gaba ɗaya duk wani abin da zai shiga ƙarƙashin wannan, da zai shiga ƙarƙashin kasa halittar nan, to ya cancanci wannan misalin. Saboda haka duk wani tarkace da ake bautawa ba Allah ba, to wannan ya shiga ƙarƙashin wannan misalin da Allah subhanahu wataala ya bayar, ba wai ya taƙaita da su waɗannan mushrikai na Laraba kaɗai ba, duk wani abu ya shigo ƙarƙashin nan. To shine mala yace wa mithlu hadha fil qur'ani qad darabahu Allah li yubayyana annahu la yuqasu al makhluq bil khaliq. Irin wannan misalin Ubangiji subhanahu wataala ya ambace shi a cikin Alqur'ani, ya buga irin wannan misalin a cikin Alqur'ani dan ya bayyana cewa ba a auna, ba a kiyasta wani mahaluki da Allah mahalicci. Ba ka ɗauko wani mahaluki ka kwatanta shi da Ubangiji subhanahu wataala, babu shi. Wa yuj'alu lahu niddan wa mathalan, har a sanya shi ya zama kishiya, ya zama kuma abin misali wanda za a misalta Ubangiji da shi, babu. To shine Ibnu Taymiyyah ci gaba da kawo ayoyi waɗanda suke ƙara fito da wannan bambanci ke tsakanin Allah mahalicci da kuma abin halittarsa. Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, Amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun fadhalikum Allahu rabbukum fadhalikum Allahu rabbukum al-haqq famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal fa anna tusrafun kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun. Allah ce qul, kace man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne zai azurta ku ko wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Amman yamliku as-sam'a wal absara, kuma wane ne mamallakin ji da gannai? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, kuma wane ne yake fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, yake fitar da matacce daga rayayye. Wa man yudabbiru al amra, kuma wane ne yake tsara al'amari, yake gudanar da al'amura? Fa sayaquluna Allah, to za su ce Allah ne. Faƙultu, sai ka ce afala tattaquna, yanzu ba za ku yi taƙawa ba, ba za ku kiyaye dokar Allah ba? Fadhalikumullahu rabbukumul haqq, to wannan fa shine Allah ubangijinku na gaskiya. Famaza ba'da al-haqq illa ad-dalal, to menene kuma bayan gaskiya sai bata. Fa anna tusrafuna, to ta ina, ta yaya ake karkatar da ku? Kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun. To kamar haka ne kalmar ubangijinka, maganar ubangijinka ta azaba ta tabbata ga waɗannan da suka yi fasikanci cewa ba za su yi imani ba. To a ɗaba'ar mu, ina mai irin ɗaba'ata, sai ya kwararo kuma ayoyin baya, sai ya kawo lillazina ahsanu husna, lillazina ahsanu husna. Wannan kuma ayoyin sun riga sun gabata a surar, maimakon ya ci gaba da ayoyin da Ibn Taymiyyah ya ci gaba da kawowa, waɗanda ciki ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa bambancewa tsakaninsa shi mahalicci da kuma abubuwan da suke bautawa, cewa shi yake ya siffanta da sifa kaza, su ba su siffanta da ita ba. Yake cewa qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu qul illahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu fa anna tufakun. Qul hal min shuraka'ikum, kace shin daga cikin ababan tarayyar ku akwai wanda yake kagar halitta sannan ya maimaita ta? Qul illahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, kace Allah shine yake kagar halitta sannan ya maimaita halittar. Fa anna tufakuna, to ya ake karkatar da ku? Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqq qul illahu yahdi lil haqq. Shin a cikin ababen tarayya ko akwai wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya? Kace Allah shi yake shiryarwa zuwa ga gaskiya. Afa man yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda? Shin yanzu wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya shi ya cancanta abi, ko wanda baya shiryarwa illa an yuhda, sai dai shi a shiryar da shi? Fama lakum kaifa tahkumun, me ya same ku ne, yaya kuke irin wannan danyen hukunci? Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna, yawancin su ba abin da suke bi sai zato. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, shi kuwa zato baya wadatar da komai, baya wadatar da gaskiya, baya wadatar da komai game da gaskiya. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, lalle Allah masanin abin da suke aikatawa ne. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala duka ayoyin da Ibn Taymiyyah ya kawo suna nuna cewa abubuwan da kuke bauta waɗannan ba su sifantu da sifa ta kamala ba. Ta yaya aka suka zama abin bauta bayan kuma duk sifofinsu sifa ce na tawaya, na nakasa, na gazawa? Ubangiji ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Wane ne yake saukar muku da arziki daga sama, yake kuma samar muku da arziki daga ƙasa? A wancan lokacin Larabawa sun sani kuma sun yarda cewa ruwan sama da yake sauka daga sama arziki ne, domin da gare shi ne ake samun ƙasa ta jiƙe kuma a samu tsirrai su fita. Saboda haka a samu kayan amfanin gona, sannan a samu abin da za a ciyar da dabbobi, a samu ruwan sha, duk daga sama ne. Wannan kuma shine jigon arziki, shine jigon arziki, abin da zai sauko na ruwan sama ya jiƙa ƙasa, a samu abincin da za a ci, a samu ruwan da za a sha, a samu abin da za a ciyar da dabbobi, a shayar da su. Saboda haka an samu abin da jiki yake buƙata da abin da rayuwa sai a kansa za ta ginu. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, babu abin da zai rayu ba da ruwa ba. Saboda haka a wannan lokaci iya abin da Allah subhanahu wataala ya musu fatahi da shi na sanin halittarsa, na abin da yake cikin halittunsa, na albarkatunsa da ni'imominsa, sun fahimci wannan.
Don haka an ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, ba wanda za su ce sai Allah, don ba su taɓa roƙon wani gunki ya musu ruwa ba, ba su taɓa roƙon shi ya fito musu da tsiro da ƙasa ba. Sun yarda cewa duk wannan Allah yake yi. Wannan tun a wancan lokaci, ballantana bayan tafiya ta yi tafiya, ɗan adam yana ta ƙara samun ilimin da ya danganci sararin samaniya da ƙasa da kuma abin da ke kewaye da shi. Yana ƙara gano wasu albarkatu da suke cikin sararin samaniya da wanda suke ƙasa, wanda a lokacin da ayat take sauka ba lalle ne mutane duk sun gane wannan ba. Irin albarkatun da ake haƙowa yanzu a ƙarƙashin ƙasa, a wancan lokacin Laraba sun san da wannan, sun san da wani man fetur ko wasu abubuwa da wani gas, wani waye, wani waye, duk ba san wannan ba. Su dai abin da suka sani, ruwan sama zai sauka ƙasa, ƙasa ta riƙe ruwa, a samu na sha, kuma a fitar da ya fitar da tsirranta su ci abinci, dabbobinsu su ci su sha ruwa, dabbobinsu su sha. Wani abin da suka sani, amma kuma sun san dai daga saman yake, tunda daga sama suka ga ruwa yana zubowa. Saboda haka to kuma yanzu da ɗan adam Ubangiji subhanahu wataala ya ta ƙara buɗa masa a sanin abubuwan da ya ajiye a sararin samaniya da wanda ya ajiye a ƙasa da wanda ya ajiye a tsakanin sama da ƙasa. Ɗan adam yana ta ƙano wannan. Saboda haka ibra ɗin da take ciki, wa'azin da yake cikin wannan ayar sai ya ƙara faɗaɗa, sai ƙara faɗaɗa. Idan ba ƙauye, ba laraban ƙauye a wancan lokaci shekara 1000 da wani abu, za a ja hankalinsa kuma ya zanto masa wa'azi da hujja akan samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala da kaɗai ta kasa abauta masa, da cewa ruwan sama da yake sauka ya san daga Allah yake, kuma tsirran da suke fitowa daga wajensa suke, shi ya azurta su da wannan. Wannan ya zamanto hujja a kansa na cewa ya bar dukkan wani abu da yake riƙewa ba Allah ba, ya da riƙe Allah. To ina ga yanzu da ɗan adam ya ƙara fahimtar wasu abubuwa wanda sun cige tunanin mutane a da, ya ƙara gano wasu sirrika da suke cikin sama da wasu abubuwa da yake ta hangowa, Ubangiji yana buɗa masa, tunda yana da ƙarƙashin taskirin Ubangiji da yayi, wasu khara lakum ma fi samawati ma fil ardi jami'an minhu. Wannan duk yana ƙarƙashin taskirin da Ubangiji yayi wa ɗan adam, hore masa abin da ke sama da ƙasa don amfaninsa. To duk cikin amfaninsa ne kuke ta gano wasu abubuwa, kuma sannan dan hujjojin Ubangiji su ƙara ƙarfi akan ɗan adam, cire masa duk wata shakka. Idan ɗan adam yana ƙara taurarewa Ubangiji subhanahu wata'ala da yi masa jayayya, to hujjojin Allah kuma suna ƙara kafuwa a kansa, suna ƙara tsayawa a kansa. Abubuwan da za su ƙara masa yaƙini suna ƙara samuwa, sai dai shi ya ci gaba da bijirewa, amma ba bisa yana da wata hujja ba. An fahimci wannan? Saboda haka inda can fitira ta ɗan adam tana da kyau, ta yadda in an gaya masa nan da nan zai sallama, aka yi tafiya ta tafiya, shi ɗaya na ta aikinsa, yana ta aikinsa, fitirar tana ta ƙara gurɓacewa, shubuhohi suna ta ƙara shiga ɗan adam. To kuma Ubangiji yana ta ƙara buɗe ayoyinsa kuma, sanurikum ayatina fil afaqi wa fi anfusikum, za a yi ta nuna muku ayoyin kuma. Saboda me? Saboda hujjar dai ta tsaya akan mutum, ba shi yadda, ba yadda ya iya, ba yadda ya iya. Saboda gashi nan yanzu ya ƙara gano abu kaza, wannan abin kaza kuma bai da wata fassara illa ka ce akwai wata super power, supernatural power, wacce ita ce za ta samar da wannan. Ta wuce ƙarfin nature, ka ce wani abu nature ya fi gaban haka. Saboda haka dole ka sallama da cewa lalle akwai Allah wanda shine mahaliccin duniya gaba ɗaya, musamman ma idan ka dubi cewa duniyar tana tafiya bisa wani tsari guda ɗaya, kuma wanda yake tsari tsararre, ba wai tana tafiya fauda ba ne, ba a hargitsa take tafiya a yamutse abu mara ba kan gado ba, tana tafiya da wani tsari guda ɗaya wanda ba zai yiwu a ce tsarin nan yana ta tafiya haka ne shi kaɗai ba, babu wani wanda yake tafiyar da shi, a'a shi kaɗai yake ba wa kansa tsarin kuma yake tafiya akan wannan tsarin. Wannan ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa yarda da wannan ba. To kullum kuma ɗan adam yana gano wannan. Saboda haka Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Saboda haka arzikin Ubangiji yana zuwa wa ɗan adam daga sama, sannan kuma ƙasa ita ma tana ɗauke da arzikin da yake cikinta. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake danganta arzikinsa da sama ya kuma danganta shi da ƙasa. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ubangiji shi ya halicci sammai da ƙasa, Sannan kuma ya saukar da ruwa daga sama. Sannan kuma fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum, ya fitar muku da 'ya'yan itatuwa daga sama wanda za su zama su ne arzikinku. Ubangiji yana cewa ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayru allahi yarzuqukum min as-sama'i wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Allah ya ce ya ku mutane, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin akwai wani mahalicci ba Allah ba wanda yake azurta ku daga sama da ƙasa? Akwai wani wanda ba Allah ba shi yake ba ku arziki daga sama kuma yake ba ku arziki daga ƙasa? Babu shi, la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta na gaskiya sai shi. Fa anna tufakun, da ku. Amman yabda'u kagar halitta kuma ya sake maimaita ta. Sannan waye yake azurta ku daga sama da ƙasa? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, yake azurta ku daga sama da ƙasa. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abun bauta tare da Allah? Akwai wanda ya cancanci a bauta masa tare da Allah? Babu shi. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa arzikinmu yana sama, arzikinmu yana sama. Mu duba anan akwai wata nukta a cikin wannan ayar. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Akwai kwatankwacin irin wannan lafazi a cikin suratu Saba. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah. Idan muka kula a cikin suratu Saba ya zo da lafazin jam'i as-samawat, amma anan ya zo da lafazin as-sama'u ɗaya sama, a can kuma sammai. Amma in ku kula ansar ta sha bamban. Ansar da Ubangiji subhanahu wataala ya ce za a bayar a wannan ayar, bayan Ubangiji ya faɗi abubuwan da ya faɗa, sai ya ce sai ya ƙulun Allah, za su ce Allah ne. A nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya gaya mana cewa ba za su iya ja da kai ba, za su ce maka Allah ne. Amma a can sai ce qulillah, ka ce Allah ne. Ba a ce za su ce maka Allah ne ba. Amma a nan sai aka ce za su faɗa. A can kuma sai Allah ya gaya annabinsa ka ba su ansar, ka ce Allah ne. To a nan abinda malamai suke cewa a nan a cikin suratu Yunus da Ubangiji ya ambaci sama ita kadai, bai ce sammai ba. Qul man yarzuqukum minas sama'i, waɗanda ake magana da su sun yarda cewa ruwa daga sama, tunda daga girgije yake zubowa, girgijen nan sama da su yake, saboda ruwa daga saman nan da suke gani daga nan yake saukowa. Saboda sun yarda wannan abu ne da babu wanda zai iya ja da shi. Saɓanin a ce minas samawati, ba su san maganar wai arziki yana zuwa daga sammai ba, cewa daga Allah yake, Ubangiji kuma ya umarci mala'iku a sauko da arzikin har ya zo ƙasa. Kai da kake da wahayi, kai kasancewa haka Ubangiji yake sa mala'ika a bashi umarni, in mala'ikan ruwa ne a bashi umarni, sannan a saukar da ruwa har ya zo girgije har ya zo ƙasa. Sannan idan arziki ne, arziki kuma kalmar arziki, shi abin da zai fahimta arziki shine wannan ruwan saman da yake gani. Amma kai mai imani ka fahimci cewa arziki ya wuce wannan. Wannan arziki ne wanda gangar jiki za ta ginu da shi, gangar jikin ɗan adam da ta dabba da sauransu. Arzikin ruwan sama da za a saukar a samu abinci a ci, a samu abin sha a sha, gangar jiki ake ginawa da shi. Amma akwai arzikin da yake gaba da shi, shine wahayi. Wahayi arziki ne wanda ruhi yake ginuwa da shi. Kuma wannan arziki na ruwan sama arziki ne wanda anan zaka ci shi kuma nan zai kare. Amma arziki na ruhi, na wahayi da yake sauka daga sama, arziki ne da zai raya maka ruhinka kuma ka rayu a duniya cikin daɗi kuma ka rayu a lahira da daɗi. Wato arziki ne ba mai yankewa ba, matuƙar ka abin nan. Mushriki bai san da wannan ba, shi ya san shi abin da ya sani kawai da ruwan saman da yake zuwa daga sama. Don haka ce man yarzuqukum minas sama'i wal ard, zai ce sai yaquluna Allah, zai ce Allah. Amma a ce minas samawati, zai ce shi bai san wasu sammai da arziki ke, shi ne daga sama ɗaya sani. Saboda haka nan sai aka ce qulillah, ka gaya musu Allah ne. Saboda haka nan ansar sai ta bambanta, saboda a bambance maka wani abin da za su faɗa da fitirar su ba yadda za su iya karyatawa da wani abin da kuma wani zai iya jayayya da shi.
Wani ma zai ce bai yarda akwai sama akan wata saman ba, shi kawai abin da yake hangowa anan da idanunsa ko da kayan leƙe-leƙensa iyanan saman ta ƙare, wanda kuma duk iya bilimbituwar ɗan adam a ƙarƙashin saman yake yin ta, ba ma bai ma je saman ta farko ba. Don abin da ake kira sama ana itibarin abin da yake sama da kai ne kawai, kamar ka ce saman mu nan ana nufin wannan rufin, amma sama nawa ce a saman mu? To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kira ruwan sama daga da sunan sama saboda ana nufin abin da yake sama da kai. Amma kuma saman farko ita ba, amma duk wannan majarra da wasu duniyoyi da ake ta magana a kansu duk suna cikin sararin samaniyan ne, ba a je sama ta ɗaya ba, ba wanda kuma zai iya zuwa. Banda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da shi, aka yi Mi'raji da shi, aka je da shi, shi ma da ya je sai da aka tambaya waye ya ce ka shigo, an aiko ka, an sa ka, don ja ce Jibrilu ne, waye tare da kai? Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shin an aika masa ya zo ne? Saboda kowanne sai da izini. To in haka ne waye ya isa ya ce ya keta abin nan? To kaga idan ya zanto wannan shine saman, ita ce kuma abin da suka sani, kaga ayi maganar sammai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kaga wannan wani abu ne da mai imani shi ya yarda da wannan. To amma a gaya musu akwai wannan, shi yasa a can sai Ubangiji ce qulillah, ka gaya musu Allah ne shi yake da wannan. Ce amman yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara, wane ne kuma yake mallakar ji da gani? Wato wane ne ji da gani yake halittar sani? Waɗannan wato na'urori guda biyu da Allah subhanahu wataala ya sa wa ɗan adam da sauran halittunsa masu ji da gani da ta hanyar ido da kuma kunne, waɗannan na'urori ne da Allah subhanahu wataala ya halittarsa, halitta ce ko mai cike da ban mamaki, wanda har yanzu babu wani ci gaba na ilimi ko na bincike da ya kai da za a iya yin halittar ido ko a yi halittar kunne, babu. Kuma har yanzu a cikin bincike ake yi, ba a gama gane sirrin da yake cikin ido da abin nan ba. Akwai wasu halittu, akwai wasu kere-kere da ɗan adam zai zo da su su yi ta ba da mamaki, a yi ta jujjuyawa ana cewa ya aka yi aka yi kaza, ta ya aka yi kaza, kana mamakin su. Amma kuma ga wata halitta nan jikinka da Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka ita, wadda ta fi abin da kake gani na kere-keren wani ɗan adam nesa ba kusa ba. Duk wani wata na'ura da zaka riƙe mai ban mamaki, na'urar waya ce ko menene menene da zai hango maka, ko zaka yi magana da shi, ko zaka yi abin nan da shi, in ka kwatanta shi da ido da gani da ji, zaka ga cewa wannan ba komai bane, ba komai bane. Amma kuma baka cika yin mamaki akan halittar idonka ba da kuma halittar kunnanka, ga su kuma jikinka, amma kuma kana mamaki da wani abu da ɗan adam ɗan uwanka yayi, wanda kai ma in ka je aka cire bakin ciki aka koya maka zaka iya, zaka iya. Saboda ba wani abu ne da kai ma fi ƙarfinka. Amma wannan halitta ta ido da kunne wani abu ne wanda babu mai iya. Shi yasa Allah ce alam naj'al lahu aynai wa lisanan wa shafatai. Allah ya masa, ya tuna masa idanuwa biyu da ya sa masa, da harshe da leɓɓa guda biyu. Waɗannan ni'imomi guda uku da aka faɗa, ka dube su ka gani, in ka rasa ɗaya daga cikin su, waye zai iya baka shi duk duniya? Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bih. Allah ce qul ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, Allah ya ƙwace jin ku, mutum ya waye gari dudun baya jin komai, Allah ya ƙwace jin, ko ya doda ganin, ko ya doda zuciyar. Man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih, unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasifun. Allah ce a gaya masa wane ne da ake bautawa zai ka maka wannan ba shi ba, babu. Allah ce to dubi yadda muke jujjuya ayoyi, amma ka duba yadda ake karkatar da su. Saboda haka wa fi anfusikum afala tubsirun, akwai ayoyinmu a cikin halittar ku, ku kanku ba za ku gani ba, wai ba za ku gani ba. To shi ne ce amman yamliku sam'a wal absara, wane ne ya mamallakin gani da ji? Kuma mu duba mu ga Allah ce sam'a, can kuma sai ce al absar, nan aka faɗe shi da sigar mufradi, can kuma aka faɗe shi da sigar jami'i al absar. Wannan kuma as-sam'a ji, waɗannan kuma gannai.
To ta nahiyar luga, ta nahiyar harshen Larabci, kana iya cewa as-sam'a jinsi ne, ya ƙunshi dukkan wani nau'in ji. Sauraka duk wani mai ji ya shiga ƙarƙashin wannan jinsi na as-sam'a. Amma albasar in ka faɗi shi suna ne, saboda in aka yi ifradin sa wani zai ɗauka wani ido ne ake magana na musamman, sai yasa aka ce al-absara don kowanne ya shiga. Wannan ta nahiyar luga kenan. Mata nahiyar ma'ana, shi ji sauti yake ji, sauti kuma abu guda ɗaya ne, sauti abu ɗaya ne. Irin yadda kake jin nake magana nan haka kowa yake jin sautin, sai dai kawai wani ya fi wani ji, amma dai duk sautin iri ɗaya ne. Saɓanin gani, gani abubuwa ne daban-daban, za ka ga abubuwa kala-kala, launi-launi daban-daban. Shi sauti launi ne? Sauti baya da launi, abu ɗaya ne kawai sauti, duk sauti sauti ne. Amma shi ido yana ganin almubsarat, yana ganin abubuwa iri-iri, zai ga baki, zai ga ja, zai ga fari, zai ga kore, zai ga kuma kowanne launi zai zo masa daidai yadda yake. In aka ɗaga fari ya ce fari ne, aka ɗaga baki ya ce baki ne, aka ɗaga ja ya ce ja ne, ba za a ɗaga fari bai ce baki ne. To yana faɗar ka ce kaga makareci, wai na ɗaga na ya ce daidai ƙarya, ba za a yi ta cewa baki ya gani ba. Idan yana karɓar kowane launi. To shi yasa suka ce aka yi jam'in sa saboda itibari ta'addudul mubsarat, abinda ake gani daban-daban daban-daban ne, amma sauti shi abu guda ne. Allah ce amman yamliku sam'a wal absara. Ina jin a cikin wani zama na tafsiri mun yi maganar gabatar da sam'u da al-absar, me yasa aka fara gabatar da ji da gani? Wani a koma tafsirin, ban san na manta wata sura ce ba. Akwai abauci ne, amma wace sura ce? Eh, wace sura ce? Cikin suratul Nahl. Yawa, to cikin suratul Nahl me yasa aka gabatar da ji akan gani? Galibi an fi gabatar da ji akan gani, a faɗi ji sannan a gani. Qul huwa alladhi ansha'akum wa huwa alladhi khalaqakum wa ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Saboda ana ta gabatar da ji ne kafin gani a suratu Taha. To ta yi kuma magana ta maimaitu a inda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake maganar wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nan an faɗi basar guda ɗaya, ba a faɗi al-absar ba. Nan ne kawai ina jin albasar ya zo da mufradi, ba a faɗi absar ba. Shi ma wannan mun yi maganarsa a cikin tafsirin a ƙarƙashin wannan ayar, me yasa aka ce albasar ba a ce al-absar ba, sauran kuma ake ta cewa al-absar al-absar? Akwai dalili, a je a saurara. To sannan Ubangiji ya ce man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wane ne yake fitar da rayayye daga matacce, kuma wane ne yake fitar da matacce daga rayayye? Waɗanda ake magana da su sune Larabawa bida'iyun, waɗanda a lokacin abin da suke kira mai rai shine abin da yake motsi, abin da baya motsi da kansa suna kiran shi matacce. To da bisa da wannan harshen da wannan yaren Ubangiji ya musu magana, waye yake fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye, rayayye daga matacce, kamar a fitar da kaza daga kwai, ko a fitar da itaciya shuka daga ƙwayar da za a shuka, ƙwaya ta gero ko ta masara ko ta maiwa, ko a samar da mutum daga ɗigon mani. To a wancan lokacin su a gurin su waɗannan abubuwa tunda ba su da a zahirinsu, a yadda suke fahimta, ba su da rai, saboda suna kiran shi matacce. Ƙwallon dabino a gurin su matacce ne, in ka sa shi a cikin ƙasa kuma sai fitar da itaciyar dabino wadda za a ganta a miƙe, wadda za ta fitar da 'ya'yanta da sauransu. Saboda haka a lokacin ɗan adam bai kai fahimtar cewa waɗannan abubuwa ba su ma akwai irin rayuwar da suke da ita, akwai sinadarin rayuwa cikinsu. Waɗanda ake magana da su a gurinsu ba su da rai, tunda abin da suke ɗauka rai rayayye shine almutaharrik, abin da yake motsawa da kansa. Abin da baya motsi da kansa shike wannan ba mai rai ba ne. To duk da haka Allah ya ce man yukhrijul hayya, wa yake fitar da rayayye daga matacce, yake fitar da kwai Abin da yake fitar da kaji ko 'ya'yan abin nan 'ya'yan tsuntsayen da suke kwai daga ƙwayayensu. Waye yake wannan? Ko kuma ya fitar da tsuntsiran abin nan daga, ya fitar da itace abin nan shuka daga ƙwayar da kuke shukawa, kuke abin nan habba da kuke shukawa, ko kuma ya fitar da itaciyar dabino daga ƙwallon dabino. Yayin da za ka ɗauko ƙwallon dabino ko ka ɗauko wata ƙwaya ta masara ko ta alkama ko abin da ka sa a ƙasa, lokacin da kake ɗauko ta ba za ka iya ga dukkan wannan khasa'is, wasu abubuwa da wannan abin da zai fito daga ciki a cikin wannan ƙwaya ba. A jikin ƙwayar da za ka shuka ta dabino a fitar da itaciyar dabino, a cikin ƙwayar nan ina shi itacen yake, ina zarbarsa take, ina ganyensa yake, ina rassansa suke, ina igiye abin nan zaren ciki yake, ina duk a cikin ƙwayar nan ina kake iya nuna wannan? Duk babu. Amma kuma zai fitar da abubuwan nan duk za su fito daga cikinsa. Waye yake muku wannan? Ba wani wanda zai iya fassara wannan aiki sai da aikin Allah. Sun Allah allazi atqana kulla shay. Aikin Allah ne da ya ƙware cikin yin komai, kuma komai ya inganta halittarsa, ya inganta komai. Saboda idan ƙwayan maniyyi ce, a cikinta za a halicci wannan alka'inul bashari, ɗan adam da kake gani, da dukkan abin da yake ɗauke da shi na halittarsa, ƙafafuwansa, hannayensa, cikinsa, kunnuwansa, idanunsa, kansa, ƙashinsa, ɓargonsa, jininsa, duk a daga cikin wannan ɗigon maniyyi ɗin Allah zai yi wani abin da yake ƙunshe da waɗannan abubuwa duka. Waye yake yin wannan? Ka sa a abinci a kan wuta ya dahu, ya dahu, ya dahu, ka jefa shi cikin ka a matsayin loma, kuma Ubangiji ya sarrafa shi ya mai da shi jini, ya koma jini, kuma wani ya sake mutuwa kuma ya dawo ka fitar da shi. Kana lokacin da kake dafa shi kana shakar ƙanshin, kana jin daɗi, lokacin da kake fitar da shi kana toshe hanci, kuma duk abu ɗaya, duk abu ɗaya ne. Eh, sauraka duk abu ɗaya ne. Duk waye yake sassarrafa wannan? Allah ne. To haka nan yake fitar da kuma matacce daga raye. To daga cikin abin da malamai suke cewa rayayye daga matacce, a fitar da mumini daga tsatsan kafiri. Kafiri ya haifi mumini, mumini mai rai ne. Afa man kana maitan fa ahyaynahu. Saboda kallu mumini rayayye ne, to kuma kafiri matacce ne. To waye yake wannan? Allah ne. Sannan aka si waye yake fitar da matacce daga mai rai? A fitar da kwai daga cikin kaza, ko a fitar da ɗigon maniyyi ko ƙwayar halitta daga cikin ɗan adam. Waye yake wannan? Ko a fitar da ƙwallon dabino daga cikin dabino. Waye yake yin wannan? Allah ne. Saboda duk shi yake yin wannan, kuma su ma duk sun yarda cewa ba su suke ba, wani daga cikin gumakansu ne yake musu wannan ba, Allah ne yake musu. To abubuwan da Ubangiji yake sarrafa muku duniya sama da ƙasa da su suna nan da yawa, ba su lissafu ba. To anan misalai ne Ubangiji ya bayar, shi yasa a gaba kuma sai ya dunkule cewa man yudabbiru al'amra, wane ne yake tsatsara al'amari duka? Saboda in ce za a ci gaba da faɗa abin ba zai ƙare ba. To sauraka da aka faɗi abu mufassalan sai kuma aka faɗi shi amman, sai kuma aka dunkule shi, aka sake faɗarsa a dunkule, saboda ko menene da kake gani na tafiyar da rayuwar sama da ƙasa aikin Allah ne. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi, shi yake tsara daga sama, shi yake tsara zuwa ƙasa. Wannan tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin shi ne da wasiɗar mala'ikunsa. Ubangiji yana sa mala'ikun da suke gudanar da wannan aikin, kamar yadda ruwan sama aka ce yana da arzikin da ake samu na tsirrai da sauransu, Allah subhanahu wata'ala ya danka shi a hannun mala'ika Mika'il. Mala'ika Mika'il shine to akwai kuma mala'ikan duwatsu, akwai na iska, akwai duk wani abu da ke gani yana gudana, akwai mala'ikun da suke hannunsu, har ta abubuwan da ake rarraba maka komai ya zo hannunka duk da aikin mala'iku, wal muqassimati amra, har zuwa kawo wahayi da sauransu. Wannan duk Ubangiji yana yin wannan ta hanyar mala'ikunsa, su yake sawa su yi, amma kuma aikin nashi ne. Kamar yadda aka sani, idan mai mulki ya zo yana mulki ya sa aka yi tituna, aka yi rijiyoyi, aka yi makarantu, in aka tashi za a ce wane ne ya yi su. Shi ma in yana koɗa kansa zai ce shi ya yi, na muku kaza, na muku kaza, na muku kaza. Wataƙila sanda ake ma bai taɓa zuwa gurin ba har aka yi aka gama, amma kuma shi ya yi tun da shi ya sa aka yi, da ikonsa ya umarni ya matsa, Kila ba da wasu abubuwa na sahale aikin har aka yi, saboda zai ce shi yayi. To Ubangiji subhanahu wataala ya fi gaban wannan, shi duka wani motsi da wata halitta za su yi da ikonsa take yin shi. Idan wannan mahaluki ne da ba shi da wani katabus illa kawai zai sa ka yi, amma motsinka da komai ba nashi ba ne, amma dai zai iya cewa shi yayi. To ina kuma ga Allah da motsinka da komai duk nashi ne. To kaga a wani gurin za mu ga Allah subhanahu wataala ya jingina gudanar da sha'anin duniya zuwa ga mala'iku, ce wal mudabbirati amra, na rantsuwa da masu tsatsara al'amura. To kaga mala'ikunsa kenan. Anan kuma ya ce yudabbiru al'amra, shine yake tsarawa, ma'ana yana tsarawa ne da aikin waɗannan mala'iku, don su ne manzanninsa, su ne 'yan saƙonsa. Kamar yadda ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, kaga ya ce shi yake karɓar ran lokacin da rai ya zo mutuwa. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Haka aikin sa ne. Amma a wani guri hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yafrutun qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bihi. Saboda a wani gurin ya ce mala'ikan mutuwa, a wani gurin ya ce mala'iku manzanninmu, wani gurin ya ce shi ne waɗannan kuma manzannin shi ya sa su, wannan kuma malakul maut shi ne shugabansu. Saboda magana duk ɗaya ce. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Jawab as-Sahih yayi ishara zuwa ga wannan. Jawab as-Sahih juz'i na 6 shafi na 200 shafi na 25, da kuma littafin sa Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin shafi na 471, da littafin sa Bayanu Talbis al-Jahmiyya mujalladi na 5 shafi na 252. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yudabbiru al-amra, wane ne kuma yake tsara al'amura? Fa sayquluna Allah, to za su ce Allah ne. Faqul, sai ka ce da su afala tattaqun, afala tattaquna, yanzu ba za ku yi taqawa ba, ba za ku kiyaye dokar Allah ba. Fadhalikum Allahu rabbukum alhaq, to wannan shine fa ubangijinku na gaskiya, shine na gaskiya. Duk wani abin da kuke bautawa kuka riƙe ba Allah ba, ba na gaskiya ba ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Wannan fa shine Allah kuma na gaskiya. Fata'ala Allahu al-malikul haq, Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka. Saboda wannan shine na gaskiyar. Duk wani abin da kuke bautawa ba Allah ba, huwa al-batil, wannan ƙarya ne. Saboda akwai wasu abubuwan da ake bautawa amma kuma a sani cewa na ƙarya ne. In ana son a bautawa a gaskiya tsantsanta, to a bautawa Allah shi kadai. In aka bauta Allah shi kadai, shi ne an bautawa Allah na gaskiya. Shi yasa Allah ce fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal fa anna tusrafun. Menene kuma bayan gaskiya sai bata. Wato babu wani abu tsaka-tsaki, babu wani abu a tsakiya ce shi ba bata ba, shi ba gaskiya ba, babu shi. Ko dai kana tare da gaskiya ko kana tare da bata. Amma a zanto abu ne shi ba gaskiya ba ne kuma shi ba za a ce masa bata ba. To shi wannan shi bai ga mutum a ce ana ba ahlus sunna ba ne, amma kuma fa ba dan biɗa ba ne. To shi bai ne to shi ba dan biɗa ba ko shi ba ahlus sunna ba, dole yana yin ɗaya, ko dai yana yin sunnar, ko da bai baka ce da shi kai baka ce da shi ahlus sunna ba, ko baka gan shi yana yi ba, yana yin sunna, to dan sunna ne. In kuma yana yin biɗa, to dan biɗa ne. Dole dai zai wani abu dai zai zauna ba bautar Allah. Dole yana bautawa Allah, yana sallah, ko dai yayi sallah ta sunna ko ta biɗa. Dole yana azumi, yana zakka, yana abubuwa na ibada, yana addu'a, yana dole dai akwai sunna, akwai to in yana cakuɗa, ai shi ka cakuɗa ɗin ne ka zama dan biɗa. Shi da ba dan biɗa ba zalla ba ne, shi da ba cakuɗa yayi, hada hada yake. Ai ba yanzu za ka shigar da biɗa a sallah, ai ba daga farkon ta har ƙarshe ba ne duk abubuwan biɗa. Dole akwai wani abu wanda za a hada da shi. To saboda haka dole zanto yana tare da gaskiya, in ba ku tare da gaskiya to bata zai riƙe. In wanda zai saki Allah subhanahu wataala, to duk abin da zai riƙe kuma ba gaskiya zai riƙe ba, bata zai riƙe. Allah ce fa anna tusrafun, to ta yaya ake karkatar da ku? Wato akwai ban mamaki Bayan duk kun yarda da wannan hujjojin da aka kawo, kuma abin ya tafi da fitrar ku, halittar da Allah ya muku ta asali ta yarda da cewa Ubangiji shine yake yin waɗannan ayyukan, shine yake ba ku arziki daga sama da ƙasa, shi ya mallaki jinku da ganinku, ba ku da iko da waɗannan abubuwa, ba kuma mai iko akan da su sai Allah shi kaɗai. Duk kun yarda da wannan, shi yake fitar da matacce daga mai rai, daga matacce, da matacce daga mai rai. Duk kun yarda da wannan, kun yarda shi yake gudanar da sama da ƙasa, fitowar rana da faɗuwar ta, dukkan wasu abubuwa da kuke gani na tafiyar duniya shi yake, duk kun yarda da wannan. To amma kuma sai ku yarda da bauta masa shi kaɗai. Fa anna tusrafuna, ina ake karkatar da ku haka? Ce kazalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu. To kamar haka ne kalmar ubangijinka, wato maganar Allah ta azabtarwa, la'amla anna jahannama din da Allah ya faɗa sai ta tabbata akan waɗanda fasaqu, ay kharaju an ta'atillah, wanda suka bijire wa da'ar ubangiji subhanahu wataala tare da tsayuwar hujjoji akan su, suka zaɓi ƙarya, suna ji suna gani, suka ɗaure mata gindi suka bi ta. To haka kalmar ubangijinka ta tabbata akan su, annahum la yu'minun, ba za su yi imani ba. To dama abin da zai sa su yi imani shine hujjojin nan su bayyana, kuma ga su sun bayyana ƙarara, su da kansu ma an taɓa su sun ce eh haka ne, amma kuma sun doge akan abin da suke yi. To wannan ba za su imani ba. Kalmar Allah ce ta riga ta tabbata a kansu cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, da cewa sai Allah ya cika jahannama da mutane da aljanu gaba ɗaya, da aljanu da mutane gaba ɗaya. To wannan kalmar ce ta tabbata a kansu, sai sun shiga wuta tare da masu shiga. To a nan ne mu a ɗaba'ar mu sai kawo wasu ayoyin da ba su, sai koma baya, sai koma aya ta 26, bayan kuma ana aya ta 23. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Za mu ga waɗannan sake tambayoyi ne Ubangiji yake musu akan wasu abubuwa wanda su ma suke ƙara bambance Ubangiji subhanahu wata'ala na gaskiya da kuma abubuwan da suke bauta ba Allah ba. Sai dai su a nan za mu ga cewa Ubangiji ta yi qulillahu yahdi lil haqqi. Can Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya ce sai ya quluna, amma a can sai Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya ba su ansa. Ba a ce su su ba da ansa ba, ko ba a tsaya sauraron ansar su ba, sun yarda da hakan ko ba su yarda ba, aka ce wa Annabi kawai ka ba da ansa. To za mu ji me yasa a kashi na biyu aka bar an aka ce wa Annabi shi ya ba da ansa, ba a ce sai ya quluna Allah ba, sai aka ce kawai Annabi kawai ka ba da ansa, cewa qulillahu yahdi lil haqq afaman yahdi ila al haqqi ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. Insha Allah karatu na gaba abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.